Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Wa ba'du, yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: la tatamannaw liqa'a al-adu was'alu Allah al-afiya. Wa min adiyatihi sallallahu alaihi wa sallam: اللهم إنا نسألك العفو والعافية، اللهم إنا نسألك العفو والعافية. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya uwa, yana daga cikin mafi girman haƙƙi na hukuma ta tsare rawukan al'umma, ta ba su kariya, ta kare musu dukkanin wata fargaba da dukkanin wata barazana, musamman abin da ya shafi rayuwa, wanda abin da ya ɗare shi kaɗai muhimmanci a wajen ɗan adam shine addini. Domin da wannan ne garuruwa suke tabbatuwa, da wannan ne ake samun walwala, ake samun zaman lafiya. Babu wata al'umma da za ta ci gaba matuƙar tana cikin tashin tashina. Babu wata al'umma da za ta kai ga gaci matuƙar ba ta da aminci cikin rayuwarta. Dukkanin mai hankali da tunani ya san da rayuwa ne ake addini, da rayuwa ne arziki yake haɓaka. Don haka babu wani mai hankali, ballantana mai hukunci, da zai yi sakaci da sha'anin zaman lafiya, da zai yi sakaci da sha'anin tsare rayukan al'umma. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa yake faɗa, ya ce saboda haka ne, min ajali zalik, saboda haka ne, abin nufi saboda haka, saboda alfarmar ran ɗan adam, saboda kare rayuwar bil'adama. Domin wannan zance ya samo asali ne tun daga faɗin Allah cikin Suratul Ma'ida: watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. فطوأت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخيه فأصبح من النادمين من أجل ذلك. Ubangiji ya ce sakamakon wannan gwagwarmaya da ta faru tsakanin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, ɗaya da ya kashe ɗaya, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce to saboda haka ne, don mi maganin ci gaba da faruwar haka a doron ƙasa, katabna ala bani Isra'il. Muka wajabta wa banu Isra'ilawa cikin dukkan littattafan da muka saukar musu da annabawan da muka aiko musu, annahu man qatala nafsan bighairi nafs, duk wanda ya kashe wata rai ƙwaya ɗaya ba tare da ta keta alfarmar wata rai ita ma ta kashe ba dan ai mata kisasi, fa ka annama qatala nasa jami'an. A wajen Allah zunubinsa kamar ya kashe duniya ne baki ɗaya. Domin daga kashe rai ɗaya ake kashe biyu, ake kashe uku. Yaso da dama za ka tafi ba da niyyar ma kisan ba, da niyyar ƙila mari ko duka, sakamakon haka sai kai kisa. Yaso da dama ma za ka tafi da niyyar kashe rai ɗaya, sakamakon haka sai ka kashe rawuka da yawa. Da haka daga ɗaya lissafin yake farawa. Ubangiji ya ce duk wanda ya kashe rai ɗaya, in dai bisa ga zalunci ne, in dai bisa ga ta'addanci ne, fa ka annama qatalan nasa jami'an, kamar ya kashe rawuka ne baki ɗaya. Waman ahyaha, wanda ya raye rai ƙwaya ɗaya, abin nufi ya kyautata mata, ya inganta rayuwarta, ya tallafa mata, fa ka annama ahyan nasa jami'an, kamar ya rayar da duk mutanen duniya ne baki ɗaya. Domin daga sanadiyar rayuwar ɗaya ake samun rayuwa masu yawa su biyo baya. Idan mutum ya rayu, ya yi aure, sanadiyarsa sai ka ga rawuka da yawa sun faru. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce dukkan wanda ya kyautata wa rai ɗaya, to shi ma hukuncinsa kamar wanda ya kyautata wa rayuka ne baki ɗaya, kamar wanda ya rayar da rawuka ne baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake faɗa a wata ayar, ya ce wa katabna alaihim fiha, mun wajabta musu a cikin littafin Attaura su banu Isra'il, anna wa katabna alaihim annan nafsa bin nafs, dukkan wata rai ƙwaya ɗaya alfarmarta daidai yake da na kowace rai makamanciyarta. Ma'ana idan mutum ya kashe, shi ma za a kashe shi.
Wal aina bil ain, dukkan ido ƙwaya ɗaya daidai yake da ido makamanciyarsa. Abin nufi, wanda ya kwakule idon wani, shi ma za a kwakule masa nasa. Wal udhna bil udhn, kunne daidai yake da kunne, dukkan wanda ya cizge kunnen wani, to shi ma Allah ya ce a cizge nasa. Was sinna bis sin, haƙori daidai yake da haƙori, duk wanda ya cire haƙorin wani, shi ma za a cire nasa. Ubangiji madaukakin sarki ce wal anfa bil anf, haka hanci daidai yake da hanci. A ƙarshe Allah ya ce wal juruha qisas, kuma duk wanda ya wa wani miki ko ya wani rauni ko ya keta alfar wani yayi masa ta'addanci, Ubangiji ya ce a rama masa, domin a cikin haka ne ake samun zaman lafiya. Da yawa marasa tunani, masu tunani na ƙauye na gidadanci, masu tunani na yammacin duniya, su a tunaninsu ya za a yi a kashe mutum dan ya kashe mutum? Idan an kashe mutum, ai an yi asarar rai ɗaya kenan, to in an sake kashewa kuma ai an yi asarar rai biyu kenan. Wannan kuma ba tunani ba ne mai kyau. Tunanin masanin gaibu, tunanin masanin ‘yan adam, tunanin wanda shi ya halicci rawuka, ya san cewa da rai ake tsare rai. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ubangiji ya ce matuƙar kuna so ku zauna lafiya, to duk wanda ya kashe wani ku kashe shi, duk wanda ya taka wani a taka shi. Da doka da oda al'umma take zaman lafiya. Amma matuƙar za a rinka zama ta ci barkatai, kowa ya abin da ya ga dama, duk wanda ya so ya kashe wanda ya so a lokacin da ya so, to babu ran da zai aminta, babu wanda zai zauna lafiya. Duk tsadar ranka da kimar da kake gani kana da ita a rayuwa, ranka ba a bakin komai yake ba, in dai ba za a ɗauki mataki akan duk wanda ya kashe a kashe shi ba. Ya tabbata cikin littattafan da suka gabata, ayoyi ne cikin Attaura da cikin Linjila, Ubangiji ya ce alqatlu amfalil qatli, babu maganin kisan kai a cikin al'umma illa kashe wanda ya kisa. In dai mutum zai kashe a kashe shi, to insha Allah za a zauna lafiya. Duk wannan hukunce hukunce da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, yayi ne dan ya kimanta rai, yayi ne dan ya mutunta rayuwa, yayi ne dan ya tsare rawukan bil'adama. Kai, saboda kishin da Allah subhanahu wata'ala yake wa rai, ko me ran ne ya salwantar da rayuwarsa, sai Allah ya azabtar da shi. Domin ranka da kake jin naka ne, ba naka ba ne, na Allah ne, aro ya baka. Shi yasa Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi naran wa kana dhalika ala Allah yasira. Kada ku kashe kawukanku. Duk abin da zai ja maka kashe kanka, to ka kiyaye shi. Sawa'an ta'addanci ne ga wani, domin zai jawo kai ma ai maka, zai jawo a ɗau mataki a kanka. Sawa'an shan kayan maye ne don ka salwantar da rayuwarka, ka sani Allah ya fi ka kishin kanka. Dukkanin wani abin da zai bayi zuwa ga rayuwa ta salwanta, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kar ku yi, mun fi ku san rayuwarku. Ran ba naku ba ne, namu ne, aro muka baku. Shi yasa komun yadda ka so ka rabu da rayuwarka, ran a hannun Allah yake. Idan ba shi ya ga dama ya karɓi kayansa ba, ba ta tafiya. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Ubangiji ya ce wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulma, duk wanda ya je ya kashe ransa da zalunci da ta'addanci, ko dai ya sha kayan maye, ko wani bakin cikin rayuwa ya dame shi ya kashe kansa da kansa, ko kuma ya je ya farma wani, a ƙarshe shi ma hukunci ya faɗa kansa, Ubangiji ya ce fa sawfa nuslihi naran, mu kuma sai mun sa shi a wuta. Wa kana zalika ala Allah yasiran, kuma yin haka abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Yayin uwa, mu sani cewa rayuwa tana da kima, rayuwa tana da daraja, rayuwa tana da muhimmanci, amma ga mai hankali, ga mai tunani, ga mai hangen nesa, musamman ga wanda ya san wane ne Allah, menene manufar da yasa Allah ya halicci mutane. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a hadisi kudusi, duk wanda ya kashe kansa, Allah madaukakin sarki zai ce da mala'iku, bawa na yi min gaggawa. Gaggawan me yake? Ina zai je? Idan yayi haƙuri, lokacin mutuwarsa in yayi, zan karɓi rayuwarsa. Da haka ku shaida, zan azabtar da bawa na sakamakon wannan ganganci da ya mun, ku jefa shi a wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko ranka ka kashe, a ranar lahira da abin da ka kashe ran naka da shi za a saka a wuta, ana azabtar da kai da wannan abin. Da haka wani zai tashi a filin tashin alkiyama yana ɗaure da bam a jikinsa a cikin wutar jahannama, wuta tana ƙona shi, kuma bam ɗin yana daɗa fashewa da shi, kuma ana sake dawo da halittarsa, kuma ana ci gaba da yi masa azaba. Wani zai tashi da wuka a hannunsa yana taɓurmawa cikinsa, yana sokawa cikinsa wukar. Dalilan mutuwa duk suna tabbatuwa a gare shi, amma ba zai mutu ba.
Wani zai tashi da kwalbar guba a hannunsa yana sha, tana tsitsinka masa hanji, ana mayar masa da hanjin, sannan kuma ana ci gaba da yi masa azaba. Da haka rayuwa aba ce mai matuƙar muhimmanci. Rayuwa aba ce wacce Allah subhanahu wataala yake kimanta ta. Bai kamata mu sakaci da ita ba, bai kamata mu jawo dukkanin abin da zai zamo salwanta gare ta ba. Ya tabbata cikin hadisi wanda Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min nafsin tuqtalu zulman, ba wata rai da za a kashe ta da zalunci, bata ji ba bata gani ba, illa kana ala ibni adamil awwal kiflun min damiha, face sai hakan ya zamo narko da azaba ga ɗan annabi Adamun nan na farko, yana nufin Habila, li'annahu awwalu man sanna al-qatl, domin shine wanda ya fara kisan kai na ta'addanci a duniya. Abinda wannan yake nunawa, akan ɗauki mataki mai tsauri akan wanda ya aikata laifi a karan farko, saboda ya nuna wa mutane sharri, ya buɗe musu ƙofar sharri. To sannan kuma ya sani, ko masu hukunci su sani, idan ba su yi hakan ba, to wannan fitina ta fara ci gaba kenan har abadan abada. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ɗau wannan mataki don ya nuna wa bayansa. A yau duk wani rai da aka kashe ko a ina ne, zunubin kisan ran, in dai kisa ne na zalunci, na ta'addanci, to sai ɗan Annabi Adamu na farko ya ɗauki kaso a ciki. Cewa zai ɗauki kaso, abin nufi sai an yi masa azaba irin ta wannan wanda ya kisa. Kamar yadda Allah ya ce, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Duk wanda ya aikata wata barna ya koya wa mutane ita, to duk wanda ya aikata sai an raba musu zunubi daidai da daidai, saboda shine wanda ya sabbaba haka, shine wanda ya buɗe ƙofar wannan fitina. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wani hadisin na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lan yazala mu'minun fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Dukkan musulmi yana da alfarma ta addininsa, sai in ya taka abu ɗaya, shine ya taɓa jinin wani. Ko kai wane ne ka taɓa jinin wani, a ka'idar musulunci sai an taɓa jininka, duk darajarka, duk ɗaukakarka. Domin manzo Allah ya ce, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmi jinin su daidai yake da juna, sa'annin juna ne a jini. Idan shugaban ƙasa ne ya kashe mafi ƙanƙantar mutane a cikin al'umma, to a ka'idar musulunci kashe shi ake yi. Ballantana talaka ya kashe ɗan uwansa talaka. Babu bambanci tsakanin jini in dai na al'ummar musulmi ne. Da haka wannan yana daga cikin alfarma da kima da daraja wacce shari'ar musulunci ta sanya don a tsare jinanan al'umma. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi mafita, ya ba da magani domin ya san cutar za ta auku. Ya ce wa man qatala mu'minan khata'a, duk wanda ya kashe musulmi ko mumini bisa ga kuskure, fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. In dai ya tabbata kisan nan na kuskure ne, to lalle a biya diya. Dole ne duk wanda ya kisa ya tabbata kisan nan da ya na kuskure ne, to wajibi ne a biya diya. Wa tahriru raqabatin mu'mina, kuma ya je ya sai baiwa mumina ya yanta. A yanzu babu bayi, malamai suka ce sai ya ɗauki nauyin gajiyayyu, ya raya su, ya kyautata rayuwarsu, ya samar musu da kyakkyawan yanayi na lafiya, na ilimi, na abincin da za su ci su rayu. Wannan shine daidai da ya yanta bawa, bayan ya biya diya mai tsauri, mai nauyi ga rawukan da aka kashe. Kowane rai ɗaya ana biyan ƙimar raƙumi 100 ne, wanda aƙalla yanzu ya kai miliyan 30 da wani abu. To wannan yana daga cikin hanyoyin da ake bi don a kashe fitinar kashe-kashe, kuma don wanda ya kisa ya ji zafin abin da ya aikata, don waɗanda aka kashe wa ɗan uwa su samu sauƙi, su ararrashi zukatansu. Da yawa daga cikin mutanen da ake kashewa iyayen wasu ne, suna ɗaukar ɗawainiyar wasu, ‘ya'yan wasu ne, suna kula da iyayensu, akwai nauyi da yawa a kansu. Rana tsaka ka zo ka kashe mutum, to kaga dole ne ba wai shi kaɗai za a kalla na ka raba shi da ransa ba, bayan shi akwai rayuwa da yawa da za ta tagayyara, akwai rayuwa da yawa da za ta salwanta. Yanzu uban da ka kashe wa ‘ya'ya a irin wannan yanayi, ya kake tunanin rayuwarsu za ta kasance? Yau iyayen da rayuwarsu ma ‘ya'yansu suna galafaita, ina kuma ga wanda ka jefa su a cikin maraici. Yau mijin da ka kashe, matar da ka kashe mata miji, ya kake tsammanin rayuwarta za ta kasance?
Yau maza da ransu ma rayuwar matansu tana shiga cikin halin ni'yasu. Yau iyayen da ka kashe wa ‘'ya'ya, ya kake tsammanin su yi? Da yawan ‘'ya'yan nan su suke ɗaukar ɗawainiyar iyayensu. Wasu iyayen sun tsufa, ba su da wata madogara sai waɗannan ‘'ya'yan da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. To wannan ita ce mahanga ta addinin Musulunci, na in an yi kisa ko da na kuskure ne, ba za a ce shikenan an yafe ba, tare da cewa shi wanda ya kisa, wanda aka kashe wa ɗan uwa, yana da damar ya yafe, amma ba tirsasa shi za ka yi ba, ba kawai rarrashi za ka ba shi da baki ba, ka ba shi dama, yana da dama. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Ubangiji ya ce duk wanda aka kashe masa dan uwa, mun bashi dama ɗayan biyu. In ya ga dama ya ce ya yafe, haƙƙin dan uwansa ne. In ya ga dama ya karɓi diyya, amma kada wajen karɓar diyar a samu tashin tashina, a samu fitina, abin da ake ƙoƙarin a gujewa kuma a sake faɗawa cikinsa. Da haka lokacin da aka kashe maka ɗan uwa, lallai an san an bata maka, lallai an san an cuta maka. Musulunci kuma ya ce ga haƙƙin da kake da shi. To kai kuma ka bi a sannu, ka bi ta hanyar da ta dace, ta hanyar da doka ta tanada. Waɗanda kuma suka yi maka wannan dolen dole ne su ba da diyya. Kuma bisa ga hikima ta addinin Musulunci, diyyan nan ko mun kuɗin mutum ba shi kaɗai yake biyan ta ba. Yau idan mutum ya fi kowa kuɗi a Najeriya sai ya kashe wani bisa ga kuskure, to ba daga aljihunsa kaɗai ake biyan kuɗin diya gaba ɗaya ba. Taro ƴan uwansa ake, duka familinsu. Ko mun talaucin ka sai an ɗora ma haraji sai ka biya. Mai taro mai sisi, ko da za a karɓi mafi tsoka daga hannunsa, amma ƴan uwansa sai sun taya shi. Hikimar haka shine gobe kowanne dangi su rinka jan kunnen ɗan uwansu. Idan wani ya je yayi kisa, takamar yana da kuɗi, sai ya biya diya shi kaɗai, to gobe ƴan uwansa ba ruwansu, abin da za su ce tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa ke duka, ba wanda zai masa faɗa, ba wanda zai ja masa kunne. Amma idan dukkaninsu sun san kowa in ya jawo ruwan zai shafe shi, to za su tsaya su yi masa faɗa. Wannan faɗan shi addinin Musulunci yake so, kowa ƴan uwansa su yi masa faɗa, kowa a gidansu a rinƙa masa faɗa, kowa danginsa su rinƙa masa nasiha, to al'amura sai su tafi daidai. Domin faɗan ƴan uwa yana da tasiri akan ƴan uwansu, sama da faɗan wani, sama da faɗan bare, sama da faɗan na waje. To da haka wannan yana daga cikin ka'idoji da addinin Musulunci ya tanada. Kuma komin yawan mutane in suka yi kisa, ba a kallon ƙanƙantar waɗanda suka kashe ta fuskar adadi, kashe su ake yi. Ba a kallon ƙanƙantar waɗanda suka kashe ta fuskar gata, komin yawan su raba musu diya ake sai sun biya. Hadisi ya tabbata, athar na Umar ɗan Khattab. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce wata rana Sayyidina Umar ɗan Khattab aka kawo masa mutane 10 ko 7 ko 5 sun taru sun kashe mutum ɗaya. A take Umar ya zartar, ya sa hannu ya ce aje a kashe su. Manyan sahabbai a fada Sayyidina Umar sai suka kawo masa tsokaci, suka ce ya zaka kashe mutane da yawa dan sun kashe mutum ɗaya? Yace wannan ita ce ka'idar Allah, shine abin da manzo Allah ya koyar. Yace to bari in gaya muku, wallahi in mutanen birnin Sana'a ne na ƙasar Yaman, wanda a wannan lokacin shi ya fi kowane birni girma cikin biranen Musulunci da yawan population, yace wallahi in dukansu suka taru suka kashe mutum ɗaya sai na kashe su duka, saboda in gatantawa rai ɗaya, wanda sanadiyar gatan rai ɗaya rawuka gaba ɗaya suke samun gata. Wannan ita ce ka'ida ta addinin Musulunci. Yayin wa masu albarka, mun san abin da ya faru a wannan sati da muke bankwana da shi na kuskure da aka ce an samu na jami'an tsaro da suka jefa bom a wani yanki na jihar Kaduna, a wani gari da ake kira da Tudun Biri. Ko shakka babu, kamar yadda jami'an tsaro suka faɗa, kamar yadda gwamnatin tarayya ta faɗa, wannan abu ne na kuskure. To in ya tabbata kuskuren ne, wannan shine abin da Musulunci ya tanada ga wanda ya aikata kuskure. Waɗannan mutane musulmi ne, suna da haƙƙi a kanmu, ‘'yan uwanmu ne. Na farko na mai musu addu'a Allah ya ji kansu da rahama, na murarrashi ‘'yan uwansu, mai musu ta'aziyya kamar yadda addini ya tanada. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku juriya, Allah maɗaukakin sarki ya ba ku lada na irin waɗanda aka jarabta da irin wannan musiba. Allah maɗaukakin sarki ka kara afkuwar haka a nan gaba. Shugabanninmu masu albarka, musamman tun daga kan mai girma shugaban ƙasa musulmi ne, mataimakin shugaban ƙasa musulmi ne, security advisor Alhaji Nuhu Ribadu musulmi ne, ministan tsaro musulmi ne Alhaji Badaru Abubakar.
Muna kiran ku zuwa ga waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da hadisi guda ɗaya da zan karanto a ƙarshe don mai muku tunani da matashiya da hannunka mai sanda don mu gudu tare mu tsira tare. Wannan yana daga cikin amanar da Allah ya ɗora muku da kuma amanar da Allah ya ɗora mana mu tunatar da juna i junanmu, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma addini ɗan nasiha ne. Mun sani, kun sani, amma muna daɗa tunatar da ku don ku ƙara sani, shugabanci babbar ɗawainiya ce. Shugabanci ba morewa ba ce, shugabanci ba kawai jin daɗi ba ne, shugabanci hidimar al'umma ce. Kuma wallahi summa tallahi, kamar yadda na san kun sani, ku ƙara sani, Allah zai zaunar da kowanne ɗaya daga cikinmu, musamman ku shugabanninmu, ya muku tambayoyi akan abin da ya ɗora muku na haƙƙinmu, tun daga kan haƙƙin kula da addini, haƙƙin kula da rayuwa, haƙƙin kula da jini, haƙƙin kula da mutunci, haƙƙin kula da tsatso, haƙƙin kula da hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Ma'aqilu ɗan Yasar ya rawaito. Ma'aqil ya ce, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min amirin, babu wani shugaba na babbar kujera ko matsakaiciya ko ta ƙasa-ƙasa, matuƙar shugaba ne a dukkanin matakan shugabanci, musamman abin da ya shafi ofishinka, musamman abin da ya shafi ikonka, yali amral muslimin, da zai jagoranci al'amuran musulmai, la yajhadu lahum, bai tsaya yayi aiki tukuru wajen ga ya sauke nauyin da Allah ya dora masa ba game da su, wayansa yayi musu nasiha, yayi musu duk abin da ya dace, yayi musu duk abin da ya kamata bisa ga maslaha, illa lam yadkhul ma'ahumul janna, face wallahi a ranar lahira ba zai shiga aljanna tare da su ba. Mu kuma muna fatan dukkaninmu mu shiga aljanna. Duk musulmin ƙwarai baya kyashi da haushin wani musulmi ya shiga aljanna. Aljannar Allah ta ishi kowa. Idan Allah ya sa ka aljanna, ya sa wani aljanna, baka cutu ba. Da haka musulmin kirki ba zai so a ce ya ga ya shiga aljanna ya bar ƴan uwansa a waje ba. Wannan ƙauna da wannan fata na gari yasa muke tunatar da ku wannan. Ko da yake mun ji mataimakin shugaban ƙasa ya kai ziyara ta jaje da koke da rarrashi ga waɗannan al'umma, wannan abu ne mai kyau. Mun ji ministan tsaro ya faɗa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen su biya diyyar waɗannan mutane. Wannan ma abu ne mai kyau, ya kamata a yi ƙoƙari a tabbatar da wannan. Abin duk da ya fi wannan mahimmanci shine ɗaukar matakin da ya dace wajen hana faruwa haka a nan gaba. Domin gwamnati in za ta biya diyya, amma kuma muna son ƴan uwanmu. Duk kuɗin da za a baka a bar maka ɗan uwanka ya fi a kashe maka shi a baka kuɗi. To da haka ba kuɗin ba ne ya fi damun mu. Ubangiji kansa da ya shar'anta a biya diyya ba dan diyyar yake so ba, dan dai a ɗanɗana wa wanda ya laifi kuɗa gobe kar ya sake. Da haka wannan shine abin da duk mai hankali da tunani hankalinsa ya fi tafiya zuwa gare shi, tare da cewa zuwa a yi rarrashin, zuwa a yi ban haƙurin abu ne mai kyau, abu ne da yake nuna an damu, cewa za a biya diyar abu ne mai kyau, abu ne da yake nuna an damu, amma maganin kar ai kar a soma. Tare da haka muna yaba wa gwamnatin Yobe na abin da shi ma ya fita a wannan sati da ya gabata, na tabbatar da an ba haƙƙin jinin ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Malam Gwani Aisami, wanda wasu daga cikin sojoji suka tare shi a hanyar Guru suka kashe shi. A wannan sati aka yi hukunci, ɗaya daga cikin sojojin nan aka yanke masa hukuncin kisa, ɗaya kuma aka yanke masa hukuncin shekara 10. Wannan abu ne na ayaba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama. Su kuma waɗanda suka yin, Allah ya sa haka ya zama jan kunne a gare su da 'yan baya. Ya uwa, mu sani zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Masu hankali suka ce zaman lafiya ya ma fi zama sarkin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana jan kunnen al'ummarsa, la tatamannaw liqa al'adu, kada ku taɓa fatan ai tashin hankali, kada ku taɓa tayar da hankalin junanku, kada ku yi tashin tashina a cikinku. Wallahi tashin hankali musiba ne, tashin hankali bala'i ne. Shine abin da muke ganin nan yana faruwa can da can da can da can. Da haka ya ƴan uwa, idan muna da hankali da tunani, mu dage mu yi iya duk wacce muke yi wajen hana idan mu bacci da roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ɗauke mana fitina. Ya Ubangiji, in laifi muka yi maka, mun san mu masu laifi ne, Allah ka ji kanmu, Allah ka ɗauke mana wannan musibu da bala'ai da suke damun mu.
Allah, ba dan halinmu ba, sai dan rahamarka da jin kanka. Kada mu yadda mu zama makamashin fitina a cikin al'ummarmu. Ba kai wa al'ummarka alheri ba, ba ka zama ɗan halaliya ba a lokacin da ka zamo makamashin da za a ƙona garinka da shi. Ba ka yi tunani ba, ba ka yi hangen nesa ba. Ka kalli ƙasashen da suke cikin tashin hankali, wani hali suke ciki. Ka kalli kusa-kusa nan da mu, Maiduguri, wadda ba kwanan nan suka gama fitina Boko Haram da wasu ƙasashe. Yau za ka samu mutum cikin mutanen Borno ya ce maka bai san kowa ba a danginsa yanzu. An fasa garin, an tarwatsa, ba wani labari. A ƙasarsa ya zama kamar wanda aka yi ruwan sama ya faɗo, ba gaba ba baya. Wannan fa shine abin da tashin hankali yake haifi mana da shi. Kana ji kana gani, cikin dukiyarka, cikin iyalinka, a garinka mahaifarka, amma a fantsama ka, ka shiga dawa, ka rasa ina za ka sa kanka. Ƙila jiya kana babban attajiri ko mai rufin asiri, amma yau ka dawo almajiri, saboda dukiyar ta salwanta, dangin sun baje, ba ka da kowa, ba ka ga tsuntsu, ba ka ga tarko. To da haka ina kiran mu, ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yawan yi: Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiya. Allah, muna neman yafiyarka kuma muna neman zaman lafiya. Allah, muna neman yafiyarka, muna neman zaman lafiya. Kafin sauka daga wannan mumbari mai albarka, abin da duk zai taimaka mana shine mu zama masu kiyaye doka da oda. Yau ina masu tutiyar ‘yancin ɗan adam musulmi? Ko ‘yancin ɗan adam baya amfani sai akan abin da ya shafi dokokin musulunci. Rigima akan hijabi, rigima akan ‘yancin yaro, rigima akan kaza, rigima akan in mace ta mari miji ko miji ya mari matarsa, ba irin wannan ya kamata mu ga karsashin ku ba da kuzarin ku. Ya kamata a irin nan za ku zo ku haɗa kanku, mu ga ƙwazonku da zaƙaƙurancinku wajen nemo wa ‘yan uwanku ‘yanci. Wannan magana tunda hukuma ta ce za ta yi abu sawu daki-daki. Hukuma tana da faɗi, ayyukanta suna da yawa. Yanzu ta yi gobe wani abin da ya faru wanda ya fi wancan muni, ba fata muke ba, sai kaga hankalinta ya tafi wani waje. Ina lauyoyinmu musulmi? A nan ya kamata mu ga zaƙaƙurancinku, a nan ya kamata mu ga ƙwazonku. Wallahi inda abokan zamanmu ne irin haka ya faru da su, lauyoyinsu sun daina bacci. Duk wani mai faɗa a ji a cikinsu hankalinsa zai dawo nan, sai ya ga an ƙwata wa al'ummarsa ‘yancinta, sai ya ga an biya al'ummarsa haƙƙinta. To wannan shine abin da ya kamata mu kasance. Ubangiji subhanahu wata'ala tun daga Fatiha zuwa Nasi, abin da yake hana mu karmi koyi da kafirai, karmi koyi da kafirai sai a waje ɗaya. Ubangiji ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kun ga kafirai kansu a haɗe yake, musamman a lokacin da abu ya shafi ɗaya daga cikin su. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, in kuma ba ku rinka irin wannan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallahi za a yi ta fitina a duniya, barna za ta yi ta faruwa. Abin haushi, abin takaici, wannan abu ya faru wai ka samu wani musulmi yana dariya. Duk da labarai na social media ba abin ka gasgata su ba ne ba, domin social media kasuwa ce, bola ce. Kila wani ba magujan ma ko wani dan bazatan ma zai iya buɗe akawun ya faɗi wata kalma don ya tunzura zukatan musulmi. Amma dai mu sani gidadanci ne, ƙauyanci ne a cewa wani abu ya samu musulmi ɗan uwanka ka zo kana cewa wai madalla, kila saboda wata saɓanin fahimta a tattare da kai da shi. Wannan ko shakka babu ɗabi'a ce mummuna, tana nuna kai ba musulmin ƙwarai ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamasalil jasadil wahid. Musulmi a wajen son juna da ƙaunar juna da taimakon juna kamar jiki ɗaya suke. Idza ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Idan gaba ɗaya ta tabu, to ko ina sassan jiki amsawa yake yi. To sannan ya ƴan uwa, yana daga cikin abin da waɗansu suke kawowa na siyasa don su wargaza tunanin al'umma, su bazama mutane, su sa ai ta zage-zage, ai ta faɗar miyagun maganganu, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Zalunci ne ka haɗa wannan abin da ya faru a Tudun Biri da abin da 'yan Shi'a suka yi wa sojoji. Mutanen Tudun Biri ba wanda ya ce sun ɗauki makami, taron su suke kawai na addini. Amma 'yan Shi'a wane ne bai gani ba, makami suka ɗauka fa suka fuskanci jami'an tsaro. Haba, wannan zalunci ne ka haɗa waɗancan da waɗancan. Da haka ya kamata mu waye mu gane haka, kada waɗansu su zo su zuga mu, ai idan kun ce kaza jiya 'yan Shi'a kaza, to in haka ne ɓarawo ma ba za a yi hukunta shi ba kenan. Mai laifi ana hukunta shi, amma wanda bai laifi ba aka yi masa kuskure, to sai a bi masa kadi.
Wannan shine ka'ida ta addinin Musulunci. Sannan ya ƴan uwa, mu sani, musamman mu al'ummar musulmi, idan irin haka ta faru, zage-zage ba shi ba ne ba. Baya daga cikin koyarwar addinin Musulunci zagin shugabanni. Ba jarumtaka bace ka zagi shugabanka. Ba jarumtaka bace ka fito kana tsiwa, Allah ya tsine wa wani, Allah ya la'anci wani. Mun sha faɗa muna nanata akan wannan mumbari mai albarka, maganganun malamanmu magabata wanda sun fi mu sanin addinin nan, sun fi mu sanin Allah, sun fi mu yi wa addinin nan hidima da gata, irin Imamu Shafi'i, irin Imamu Ahmad dan Hanbali da makamantansu. An tambaye su, da a ce Allah zai baka dama ƙwaya ɗaya, ya ce wane yi addu'a ɗaya tak za ka yi, ni kuma zan amsa maka, wace addu'a za ka zaɓa? Ya ce abin da zan ce shine Allah ka shiri shugabana. Ya ce domin idan shugabana ya gyaru, ni zan gyaru, al'umma za ta gyaru, za mu zauna lafiya. Amma idan shugabana ya lalace, ko na gyaru, al'umma ba za ta gyaru ba. Domin gyaruwar shugaba gyaruwar al'umma ce, lalacewar shugabanni lalacewar al'umma ce. Tsinewa shugabanni ba tarbiyyar Musulunci ba ce ba. Ya ƴan uwa, mu iya bakinmu, mu faɗi alkhairi ko mu shiru. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, ƴan uwanmu waɗanda suka samu wannan tsautsayi, Allah maɗaukakin sarki ka yafe musu kurakuransu. Allah ka ji kansu. Allah ka ba da haƙuri ga iyalansu. Allah ka zaunar da mu lafiya a Najeriya, ka zaunar da musulmi lafiya a dukkanin sassan duniya. Jami'an tsaronmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka ci gaba da yi musu jagoranci. Yana daga cikin abubuwan da muke na kuskure zagin waɗannan bayin Allah. Na sha faɗa, na sha nanatawa, wallahi summa tallahi, da yawan mu ba za mu iya kare dukiyoyinmu ba, amma waɗannan mutanen ba mu san lokacin da suke hana bacci suke kare mana dukiyoyinmu ba. Da yawan mu gidajen da muke zaune a ciki ba za mu iya kula da su ba, inda wani abu na ta'addanci zai far mana, amma mutanen nan suna hana idan su bacci wajen su yi mana hidima. Ba abin da ya kamata mu saka musu da shi sama da addu'a da fatan alkhairi, domin mu sani su ma mutane ne kamar mu. Idan muna zargin su da wasu kusakurai, kila namu yafi nasu. To da haka mu sani cewa roƙa musu Allah ya datar da su cikin wannan ɗawainiya da suke mana, yi wa kanmu da kanmu gata ne. Allah maɗaukakin sarki ka yi riƙo da hannun shugabanninmu na tsaro. Allah maɗaukakin sarki ka ba su nasara cikin dukkan ayyukan da suka sa a gaba. Ya Ubangiji, kada ka bar su da iyawarsu, mun san ba za su iya ba in ba da iyawarka ba. Allah kai ne mai tsaro, Allah ka tsare mu baki ɗaya. Allah kai ne mai ba da kariya, Allah ka kare mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.